In mace ta zo sallah, kuna gani, sai ya zama mayafinta, ai yanzu kaga wannan rigar da na sanya, ga saman kafafuwa na a waje, amma rigar ta sauka ƙasa, amma ana ganin kafafuwa ta. To in mace ta yi sallah haka, ba ta da sallah.
Tab, mata kuna ruwa, yawancin ku ba sallah kuke ba.
Sai ainihin mayafin ya rufe haka. Yanzu ya za ka yi kaga kafata a haka? To ya zama tana tsaye, saman kafafuwanta rigan nan ta rufe, sannan ta sanya ɗankwali, ta ɗaure gashinta, ba silin gashi ɗaya a waje. Sa'an nan ta sanya mayafi mai duhu mai yalwa wanda ya fi wannan riga, ya zo ya rufe rigar, shi kuma ya zuba a ƙasa. Wannan shine mafi ƙarancin abin da ke isar mace sallah. To in ya zama saman ƙafafuwanta na rufe, to ta yi farilla. In ta yi ruku'u misali, sai aka ga nan cikin ƙafarta, tafin ƙafar, to akwai maganganun malamai biyu a nan. Wasu malamai suka ce in ta yi ruku'u kai ta yi sujada aka ga tafin ƙafarta a waje, wasu suka ce nan ma ba ta da sallah. Wasu suka ce a tana da sallah, amma ta yi karhanci wanda yake gab da haram. To don haka ku gyara wa iyalanku ibada, kar ta je lahira za ku yi shari'a da ita ba a gaban Allah, ta ce kana ganin ta a matsayin ka na mijinta baka karantar da ita ba. Saboda haka da yawa yawa mutane za su tashi ranar lahira ba masallata ba ne ba, ko girman kai, ko ɗaukar cewa sallah ai kayan gado ce. Ina kayan gado? Ko shugaban malamai na jihar Filato ya haife kan ba kai karatu ba, ba magana gado. Ko shugaban malamai na ƙasa ya haife ka in ba kai karatu ba, magana gado. Ko Shak Ismail Idris ne ya haife ka in ba kai karatu ba, ba magana gado. Ko Shak Abubakar Muhammadu Gumi ne ya haife ka in ba kai karatu ba, magana gado. Ko Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya haife ka in ba kai karatu ba, magana gado. Saboda haka a karanta addini, a yi aiki da abin da aka sani, abin da ya gagara a barwa Allah.